Shi kuma wannan makon ga manyan labarai da ya zo mana da su. A farkon makon nan ne malamin addinin Musuluncin nan na Kano, Sheikh Lawal Ibrahim Triumph, ya gurfana gaban kwamitin shura na jihar domin kare kansa bisa zargin muna na kalamai ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inda malamin ya ce babu abin da ya fi so fiye da zaman lafiya. Wani labari kuwa daga Najeriya da yawa mutane daɗi shine yadda gwamnatin ƙasar ta soke wajibcin darasin lissafi ga ɗalibai da ke son yin kwasa-kwasan da ba na kimiyya da fasaha ba idan suna shirin shiga jami'o'in ƙasar. Masana ilimi dai sun ce tsohon tsarin na lissafi dole ya cutar da ɗalibai na tsawon shekaru. A Kamaru kuwa, a karon farko bayan shekara 40 siyasa ce ta yi zafi, saboda an gudanar da zaɓen shugaban ƙasa kuma madugun adawa Issa Tchiroma Bakary ya ayyana kansa a matsayin wanda ya lashe zaɓen, matakin da gwamnatin Paul Biya mai shekara 92 da ke neman zarcewa ta kwatanta da babban kuskure. A farkon makon ne Hamas ta saki dukkan Isra'ilawan da ke raye a hannunta tare da fara mayar da gawarwakin matattu, a yayin da ita ma Isra'ila ta saki Falasɗinawa kusan 2,000 da kuma miƙa gawarwakin Falasɗinawa da suka mutu a hannunta ga iyalansu. Hakan ya biyo bayan cimma yarjejeniyar zaman lafiya ce ta shugaban Amurka Donald Trump, wanda ya ayyana yaƙin a matsayin ƙararre kuma ya lula Gabas ta Tsakiya domin taron zaman lafiyar Gaza a Masar. An yi juyin mulki tare da naɗa sabon shugaban ƙasa a Madagascar bayan zanga-zangar matasa ta kori shugaba Andry Rajoelina. A yanzu Kanal Michael Randrianirina ne ke jan akalar ƙasar da ke da sama da mutum miliyan 30. Madugun adawar Kenya Raila Odinga ya rasu yana da shekara 80. Ana iya tunawa da Odinga a matsayin fitilar dimokradiyyar Kenya da kuma gwarzon da bai gajiyawa wajen fafutukar neman shugabancin ƙasar ta gabashin Afirka. To sai kuma mako na gaba idan muka kasance tare.